A karon farko, Abba Kabir Yusuf ya caccaki aikin wato wanda aka fi sani da suna Malam Aminu Daurawa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. A karon farko, Abba Kabir Yusuf ya caccaki Sheikh Aminu Daurawa, inda ya kira shi da cewa bai kamata a ce ana ɗaukan matasa da mata ana jefa su a mota ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo rashin iya aiki, kamar yadda Abba Kabir ɗin Yusuf ya faɗi. Tuni dai an yi mamakin wa'innan kalamai da Abba Kabir Yusuf ya faɗi. Tuni dai wani zama da suka yi da malamai, inda yake nuna kuskure da cewa wai ana haɗa mata da maza, inda ake ɗaukar su a yi masu kwasar karan mahaukaciya, sannan a ɗora su akan mota a jefa su cikin mota, inda ya ƙalubalanci wannan yake cewa kuskure ne wannan, kuma abu ne wanda ya kamata a ce an samu gyara, domin kuwa wannan yana nuna cewa rashin iya aiki ne. Abba Kabir Yusuf dai an yi mamakin yadda ya jefa wa'innan kalamai, musamman ma kuma ana ganin cewa hukumar Hizba ce ke irin wannan aiki, wanda kuma aka gani ta ɓangaren Sheikh Malam Aminu Daurawa. To amma sai dai ya buɗe baki yake nuna cewa akwai kuskure akan waɗannan kalamai da yake yi, inda yake ganin cewa bai kamata a ce kai tsaye ya hito yana faɗin irin waɗannan kalamai kai tsaye ba. A nasa ɓangaren, inda ya hito yake bayani, musamman ma inda yake buɗe baki a lokacin da suke zantawa da malamai, lokacin da suke ganawa a zamansu da suka yi, ya buɗe baki yake cewa bai kamata a ce salon irin wannan aikin za su ci gaba da gabatarwa ba, ya kamata a ce an samu gyara, domin kuwa gyara ne ake buƙata, musamman ma a gwamnatance. Ya kamata a ce an canza salon yadda ake yin aiki, amma wannan ba salon iya aiki ba ne a ce kai tsaye za a riƙa ɗiban mutane ana zuba su a mota, musamman ma a riƙa haɗa su maza da mata, inda yake ganin cewa akwai tarin kuskure akan wa'innan abubuwa da ake gabatarwa. Tuni dai ake ganin cewa wa'innan kalamai da Abba Kabir Yusuf ɗin yake jefawa ba da kowa yake ba illa aikin da su Sheikh Malam Aminu Daurawa suke gabatarwa a Kano, domin kuwa in ba a can baya su ne wa'inda suka ɗauki mata da maza, musamman ma a wata hotel, inda suka je suka kamo inda suke zargin ana yin baɗala, suka ɗauke su, musamman ma suka je suka kai su wajejen hukumar Hizba, inda domin a ɗauki mataki akan cewa suna yin abubuwan da basu dace ba. To amma sai dai a wannan karo Abba Kabir Yusuf ya nuna bai ji daɗin irin wa'innan ayyuka da aka gabatar ba, wanda kuma an yi mamakin yadda shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya hito ya yi wannan kalamai, wanda ake ganin cewa na ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ce ya goya ma hukumar Hizba baya. Tun dai ake ganin cewa hukumar Hizba, musamman ma a wannan lokaci, tana fama da matsaloli kala-kala, musamman ma ɓangaren mota wadda ake zuwa a je a yo fatirin da ita. Lallai ba su da isassun kayan aiki wanda ya kamata, wanda tuni wato Sheikh Aminu Daurawa ya kira da cewa ya kamata a taimaka musu, domin kuwa ya ce babu mai kuɗi ko gwamnati ko waye suna buƙatar in dai yana da yadda zai iya taimaka, ya kamata ya taimaka musu da abin hawa, musamman ma wanda za su riƙa hita fatirin. To amma izuwa yanzu ma wajejen haɗa wannan rahoto ba a ji labarin wanda ya je ba da gudunmuwa ba, musamman ma akan wannan aiki da suke gabatarwa. Tuni dai kuma sannan bayan wannan an ga lokacin da aka tafi da Murja Ibrahim Kunya aka kama ta. To amma abin da ya bada mamaki shine sai gashi kawai an yi belin Murja Ibrahim Kunya, wanda wasu suke ganin cewa bai kamata ba, bai dace ba. Sai dai wannan abun na ɗaya daga cikin wanda aka zargi cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan kujerarsa, inda majibancin shi tuni ya hito ya buɗe baki yake cewa lallai wannan magana da ake faɗi faɗi ce kawai. Shi yasa wasu ke kallon cewa akwai tarin kuskure, musamman ma a wannan lokaci da ya kamata a ce hukumar Hizbar ta samu goyon baya, wanda ake ganin kalaman wato shi Abba Kabir Yusuf ɗin, musamman ma a wannan lokaci, ka iya karya masu guyawu akan ayyukan da suke gabatarwa su ja baya. Sai dai ana ganin cewa ba lallai bane hakan ta faru. To amma dai abin jira a gani shine, shin ko hukumar Hizba za ta gyara aikin ta kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya faɗi? Abin jira dai a gani shine, shin ko Sheikh Malam Aminu Daurawa zai buɗe baki i bayani akan wannan kalamai da Abba Kabir Yusuf ɗin ya faɗi?